Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo da muke gabatarwa a wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a daidai wannan lokaci ni Kabiru Ishaq ya Sayyadi nake shirin gabatar muku da wani muhimmin bayanai akan wata mas'ala wacce take tana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Kasancewar wannan abu da zan yi bayani a kansa matsala ce wacce take kusan a ce hantsi leƙa gidan kowa. Majorityn mutane suna fama da irin wannan matsalar gida-gida. Idan wato ya kasance ba a samu a ɓari ɗaya ba, za a samu a ɓari ɗaya. Ba kowace matsala ba ce ba face ɗaukewar sha'awa tsakanin ma'aurata. Tabbas matsalar ɗaukewar sha'awa ta zama kamar wutar daji, ma'ana tana faruwa a mutane da yawa. Duk gidan da zaka leƙa zaka samu, idan ba a wajen namijin ba, zaka iya samun matsalar a ainihin wajen matar gidan. Don haka ana yawan tambayoyi da dama akan irin wannan matsalar. Wannan dalilin ne yasa sai muka ga bari mu shirya bidiyo da za mu yi bayani akan matsalar da abubuwan da suke haddasa ta, tare da kuma hanyar da za a magance matsalar in Allah ya amince mana. Wato ainihin wannan matsala ta ɗaukewar sha'awa tsakanin ma'aurata ta zama ruwan dare ga maza da mata, kuma mafi yawansu suna da dalilai da suke faruwa suke zama wato su ne dalilan da suka haddasa wannan matsala. Waɗanda suke halittarsu aka yi haka gaskiya kaɗan ne a cikin mutane. Bari in fara da ɓangaren wato iyayenmu mata. Ɗaukewar sha'awa tsakanin mata tana kasancewa kala biyu. Akwai wacce tana faruwa ne sabida wasu dalilai na rashin lafiya, kamar irin sanyi, infection, matsalar wato tsiro na mahaifa, wato fibroid kenan, kamar irin abin da ya danganci wato yeast infection. Wa'yannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa waɗanda suke na rashin lafiya waɗanda suke haddasa wannan matsala ta ɗaukewar sha'awa a wajen mata. A ɗaya ɓangaren akwai wanda take faruwa a bisa wani dalili wanda yake ba na rashin lafiya ba ne ba, kamar matsalar shaiɗanu, jinnu. Idan ya zamana mace tana da jinnul ashik a tare da ita, to yakan iya ɗauke mata sha'awa kwata-kwata, ta ji ba ta sha'awa, ko kuma wacce ya kasance an mata wasu al'amura irin na sihirce-sihirce domin ɗauke sha'awa, shi ma duk ana yin irin waɗannan. Hanyoyin da ake iya bambancewa tsakanin mai rashin sha'awa ta rashin lafiya da mai rashin lafiya da ainihin wato wacce sha'awarta take ɗaukewa a dalilin matsalar jinnu ko kuma sihiri. Hanya guda biyu mabayyana: wacce ta kasance sha'awarta tana ɗaukewa kuma ya zamana Jinni ne ya haddasa mata wannan ɗaukewar sha'awa, to za ta riƙa jin cewa tana ƙin abun ne har cikin zuciyarta. Bayan ba ta jin sha'awa kwata-kwata, za ta kasance har a cikin zuciyarta tana ƙin wato a yi jima'i da ita, ko ta riƙa fama da wato azababben zafi wanda idan mijinta ya kusance ta za ta kasance tamkar wato ana caccaka mata wuƙa. Wannan yana daga cikin dalilan da yake sawa a gane cewa ɗaukewar sha'awar da ake fama da shi na shaiɗanu ne ko na sihiri. Amma wacce ta kasance rashin lafiya ce, za ta ji a ranta tana so, amma kuma ko me za a yi mata ba za ta ji wani yanayi na alamar cewa eh lallai wato an kwanta da ita ba. A taƙaice kenan, kar in zurfafa bayanai, lokacin ba zai isa ba. To amma a taƙaice wannan kenan. Sai kuma ɓangaren maza. Ɗaukewar sha'awa ta maza tana da dalilai da yawa. Kamar yadda muka faɗa a wani bidiyon mu na baya, basir na farko kenan yana haddasa matsalar ɗaukewar sha'awa ga namiji, musamman irin basir mai tsiro ko mai zubar da jini ko wanda yake sa ƙaiƙayin dubura ko mai feso da ƙuraje. Irin wannan basir ɗin yana haddasa ɗaukewar sha'awa. Sannan wato na biyu akwai sanyi na mara, shi ma yana haddasa wannan matsala. Abu na uku, matsalar istimna'i, ma'ana namijin da yake amfani da hannunsa wajen biya wa kansa buƙata, idan ya jima yana yi abin ya kama masa jiki, to zai iya ɗauke masa sha'awa kwata-kwata. Abu na huɗu, wato a yayin da ka kasance mai yawan mu'amala da lemun tsami, kana yawan shan lemun tsami, to duk sanda za ka matse lemun tsamin nan kai amfani da shi, ka kula sosai, akwai wani ruwa na nan da yake fitowa a bayan lemun tsamin. Kar ka riƙa bari yana shiga cikin ruwan da za ka riƙa sha ɗin. In za ka matso lemun tsami, ka matso na cikin kawai, amma banda na jikin ɓawon, domin wannan ruwan na jikin ɓawon lemun tsami yana haddasa ɗaukewar sha'awa idan mutum yana amfani da shi. Shi ma dai akwai wani da za ka ga cewa wato shi ma namijin jinni suna bibiyarsa, shi ma zai iya haddasa masa ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma wato yawan majina a cikin mutum ko dattin ciki ko malaria, dukkaninsu suna iya ɗaukewa namiji sha'awa. Akwai dai hanyoyi da yawa waɗanda ake samun irin wannan matsalar, amma a taƙaice idan ya zamana cewa mace tana fama da matsalar ɗaukewar sha'awa, idan har ya kasance wato tana zargin cewa sihiri ne a tare da ita ko kuma jinni ne, jinnil ashik, abin da za ta riƙa yawan amfani da shi domin samun waraka shi ne wato albabunaj, furen albabunaj za a nema tare da citta mai ‘'ya'ya, ma'ana irin citta ɗin nan mai kwanso wacce take da ‘'ya'ya, dunƙulalliya mai ‘yan ‘ya'ya a cikinta. To ‘ya'yan ake dakewa tare da wannan albabunaj ɗin, sai ta riƙa tafasawa tana sha a ruwan zafi. In Allah ya so ya yarda, idan har wato ya kasance ɗaukewar sha'awarta tana da alaƙa da jinni ko sihiri, to za a samu makama ko kuma ma a samu rabuwa da matsalar a cikin ikon Allah. Idan kuma ya kasance sanyi ne, infection ko wani abu makamantan haka na rashin lafiya ne wanda ya haddasa wa mace ɗaukewar sha'awa, to hanyar da ake iya amfani da shi shine Akwai wato wani itace da ake cewa zaƙi banza, sunansa kenan, ko kuma a ce karaki. In aka samu wannan, sai a nemi wato ciyawar da ake kira wato rai ɗore, sanga-sanga, ko kuma a ce mata rai-rai. Saiwarsa ake samu tare da saiwar zogale, sai a haɗa gabaki ɗaya, sai a riƙa tafasawa. In ba ta da hawan jini, sai a riƙa jefa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki, sai ta riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Idan kuma tana da hawan jini, to ba sai an sa wannan jar kanwa ɗin ba, sai a riƙa amfani da shi a haka. In Allah ya yarda, in dai ya kasance daga rashin lafiya ne matsalar, shi ma za a samu sassauci da yardar Allah. Su kuma wato maza, akwai hanyoyi da dama da muka yi bayani a baya na magance matsalar ɗaukewar sha'awa, amma zan sake faɗin wani yanzu a gurguje. Abin da ake amfani da shi, kamar yadda muka faɗa, ‘ya'yan citta mai ‘ya'ya, wato citta mai kwanso, ‘ya'yan za a samu, sai a nemo wani abu da ake cewa kuzbura, shi ma ana siyar da shi ne a mafi yawan wajen masu siyar da kayan haɗin kori. Sannan abu na uku, sai a samo namijin goro, sai a haɗa. In aka samu misali ‘ya'yan citta kamar misalin wanda zai kai rabin gwangwani na madara, aka samu kuzbura shi kuma kar ya kai rabin gwangwani, sai a samo wato ainihin namijin goro kamar ƙwaya 10, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. In aka daka suka yi laushi sosai, dama za a iya ƙoƙarin shanyawa saboda namijin goron ɗanye ne, kar ya je ya funfuna. In aka gama dakawa, sai a baza shi inda zai riƙa shan iska ya bushe kafin ya zama an ƙarar da shi wajen amfani da shi. Daga nan sai mutum sai ya riƙa ɗibar cikin ƙaramin cokali, teaspoon. In aka ɗiba, sai a zuba a cikin ruwan zafi, sai a ɗan karkaɗa zuma, ko da cokali ɗaya ce daidai misali. Ana son dai a sa zumar saboda sinadari ce a cikin maganin. To in Allah ya so ya yarda, mutum ya daure yana shan haka ko da sau ɗaya ne a rana, insha Allahu ta'ala matsalar ɗaukewar sha'awa za ta rabu da shi. Idan kuma ya kasance istimna'i ne ya haddasa masa wannan ɗaukewar sha'awa, sai ka nemi bidiyon mu wanda muka rubuta wa suna mai wanda yake da matsalar gaba mai faruwa a dalilin istimna'i. Idan kuma sanyi ne, shi ma sai mutum ya rubuta in za ka yi searching a YouTube, wato wanda yake da matsala ta al'aurarsa a dalilin sanyi. In mai basir ne, shi ma haka. Duk mun yi bidiyo akan kowanne daga cikin irin waɗannan matsalolin. In Allah ya so ya yarda, za a samu cikakken bayani da hanyar da za a magance wannan matsala in Allah ya so ya yarda. A taƙaice, sabida yawan bidiyon ya ɗan yi tsayi kuma ga lokacin ya yi ƙarami, zan taƙaita a nan, sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.